Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Godiya ta tabbata gare shi ƙololuwar godiya. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa abin da muka sani da abin da ba mu sani ba. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa abin da yake kaɗawa a cikin zukatanmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda falalar shi da ni'imar shi ta game komai da komai, ni'imomin shi kuma sun fi ƙarfin a ƙididdige su ko a iyakance su. Godiya ta tabbata ga Allah, sannan yabo yana biye da godiya. Godiya ta tabbata ga Allah akan ni'imar da ya yi mana, mu gode mishi akan ni'imomin da yake yi mana. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kowane abu yana da iyaka da gwargwado a wurin shi subhanahu wata'ala. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma zaɓaɓɓen Allah, manzon Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabban shi da iyalan gidan shi waɗanda suke amintattu bayin Allah na ƙwarai masu ɗa'a. Da aminci da sallama su tabbata a gare su gabaki ɗaya har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayin Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Da sani cewa duk wanda ya mu'amalanci Allah subhanahu wata'ala da taƙawa da jin tsoron Allah, sannan ya kasance a ɓoye da bayyane yana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai shayar da shi jin daɗi na duniya da lahira. Allah zai ɗanɗana mai jin daɗi na duniya, zai ɗanɗana mai jin daɗi na mutuwa, wanda zai mantar da shi duk wani daɗi na duniya da ake ji a wannan rayuwar. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala domin mu sami ni'imar Allah subhanahu wata'ala a duniya, mu kuma samu karɓuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala a ranar alƙiyama. Al'imamu Muhammad ibn Ismail al-Bukhari a cikin littafin shi as-Sahih ya rawaito hadisi daga malamin shi Makkiyu ibn Ibrahim, sannan shi kuma ya rawaito daga malamin shi Yazid ibn Abi Ubaid. Shi kuma Yazid ibn Abi Ubaid yana rawaitowa daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Salamatu ibn al-Akwa radiyallahu anhu. Salamatu ibn al-Akwa yake cewa mun kasance wata rana a zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ga wata gawa an zo da ita wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah zai sallaci wannan gawar. Da suka aje gawa sai suka ce, ya Rasulullah, salli alaiha, manzon Allah a tashi a yi ma wannan gawar sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hal alaihi min dayn, shin wannan mamacin da kuka kawo yanzu ana bin shi bashi, akwai bashi akan shi? Sai suka ce, ya Rasulullah, a'a, ba a bin shi bashi, ba wanda yake bin wannan bawan Allah bashi a wani lokacin da ya rasu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaya ya ce, fa hal taraka shay'an, ya bar wani abu daga cikin abin da za a iya gada a wannan rayuwar ta duniya? Sai suka ce, a'a, ya Rasulullah, bai bar komai ba, yadda ya zo duniyan haka kuma ya fita daga duniyar. Da haka ya zo ba mai bin shi bashi bayan mutuwar shi, sannan kuma bai bar komai da wani zai gada ba bayan ya mutu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tashi, sai ya kabbara, sai ya mai sallah. Bayan an idar da sallah suka ɗauke shi suka tafi da shi. Sannan ana zaune sai aka sake zuwa da wata gawa, aka zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ita.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ce, ya Rasulullah, salli alaiha. Suka ce, ya Rasulullah, ayi mai wannan gawar sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hal alaihi dain? Wannan mamacin shi ma yana da bashi akan shi, ya bar wani bashi? Qalu ila na'am, sai aka ce eh, wannan mamacin yana da bashi, ana bin shi bashi. Sai manzon Allah ya tambaya ya ce, fa hal taraka shay'an, shin ya bar wani abu bayan mutuwar shi? Sai suka ce eh, ya Rasulullah, wannan bawan Allah ya mutu ya bar salasatu dananir, ya bar dinari 3 daga cikin abin da ya mallaka a wannan rayuwar ta duniya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tashi, sai yayi mai sallah kamar yadda ya sallah ga wancan gawa ta farko da ta gabata, saboda ya mutu ana bin shi bashi, amma daga cikin abin da ya bari akwai abin da zai iya biyan wannan bashin da shi. Sai manzon Allah ya mai sallah. Salamatu ibn al-Aqwa radiyallahu an ya ce ana nan fa utiya bis thalitha, sai gashi an zo da wata gawar ta uku kuma an kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ce ya Rasulullah, salli alaiha, ya Rasulullah, ga wani shi ma ya sake mutuwa, ya manzon Allah ayi mai sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya tambaya, manzon Allah ya ce fa hal taraka shay'an, ya bar wani abu bayan mutuwar shi? Sai aka ce a'a, shi ma bai da komai, yanda ya zo duniyar haka ya bar duniya, bai bar wani abu wanda yake za a iya gada ba. Sai manzon Allah ya sake tambaya ya ce fa hal alaihi min dai, yana da bashi, to ana bin shi bashi? Sai aka ce eh, ya Rasulullah, ana bin shi bashi, ana bin shi bashi wasu ‘yan dinarai guda 3, a wata riwayar ana bin shi bashin dinari 2. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku tashi, sallu ala sahibikum, ku je ku yi mai sallah. Mana ni ba zan yi mai sallah ba, ba zan yi ma wanda ya mutu da bashi akan shi, ba zan sallace shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci sahabbai ya ce ku je ku yi mai sallah, ni ba zan yi mai sallah ba. Sai wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ake ce mai Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu an, sai ya miƙe ya ce ya Rasulullah, salli alai, ya ce ya manzon Allah, yi mai sallah, ka yi mai sallah, bashin yana kaina, ni na ɗauki bashin, zan biya mai bashin shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya miƙe, sai ya yi mai sallah kamar yadda ya ma sauran waɗanda suka gabata ya yi musu sallah. Wannan ɗaukewar da Abu Qatada yayi shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mai sallah. Wannan shine hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Sahih. Ya zo a cikin sunan na al-Imam Abu Dawud da kuma as-sunan na al-Imam an-Nasa'i daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana la yusalli ala rajulin mata wa alaihi dai. Manzon Allah baya yi ma mutumin da ya mutu ana bin shi bashi sallah. Da hakan an zo da wanda ya mutu, manzon Allah yana tambaya ana bin shi bashi ko ba a bin shi bashi. Idan ana bin shi bashi, manzon Allah ba zai yi mai sallah ba. Idan kuma ba a bin shi bashi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi mai sallah. Har a cikin hadisin Jabir yake cewa ana nan ana tafiya a wannan tsarin, a wannan yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gudanar da waɗanda suka mutu, har sai lokacin da Allah ya buɗa ma manzon Allah daular musulunci ta yi ƙarfi, aka samu wadata, aka samu baitul mali na musulunci ya samu wadatar dukiya. Sai ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ana aula bi kulli mu'minin min nafsihi. Manzon Allah ya ce ni na fi cancanta ga kowane mumini fiye da kanshi, ma'ana ni ne uba, ni ne jagora na kowane mumini. Dan haka daga yau faman taraka dainan fa alayya qada'uhu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu ya mutu da bashi, to biyan bashin yana kaina, ni na ɗauke bashin zan biya, za a biya a baitul malin musulunci. Wanda kuma ya mutu ya bar dukiya, manzo Allah ya ce faliwarasatihi, dukiyar ta magadan shi ce, a je a raba ma magada.
Amma idan an ya mutu da bashi, to wannan bashin mu mun ɗauke wannan bashin, za mu biya abin da ya bari na bashi. Da haka wannan shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake mu'amalantar al'umma a lokacin shi bayan mutum ya rasu, saboda ya nuna musu girman wannan al'amarin da kuma haɗarin shi. Bai ce ba a yi ma mutum sallah ba idan ya mutu, amma shi ɗin ba zai yi sallah ba ga wanda ya mutu akwai bashi akan shi, akwai haƙƙi na jama'a akan shi, sai dai ya wakilta wasu su je su sallace shi, ba zai samu alfarma ta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan shi ba. Lallai wannan hadisin yana ɗauke da fa'idoji da darussa da hikimomi masu yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin fa'idojin da wannan hadisin yake ɗauke da shi, yana nuna mana haɗarin bashi da kuma tsoratarwa da gargaɗi akan abin da ya shafi cin bashi in ba da wani abu na dole na larura da zai sa mutum ya ci bashi ba. Abin da zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙi tsayawa akan gawar mamaci ya mai sallah, to wannan yana nuna lallai babban al'amari ne, ba al'amari ne wanda yake mai sauƙi ba. Da haka wannan yana nuna mana bashi al'amari ne wanda yake mai nauyin gaske, mutum ya yi iyakar ƙoƙarin shi ya guji faɗawa cikin bashi a cikin al'amuran shi. Sannan abu na biyu daga cikin fa'idojin da za mu fa'idanta da su a cikin wannan hadisi mai girma, cewa ya halatta a iya ɗauke ma wanda ya mutu nauyin da yake kan shi na bashi da wasu abubuwa makamantan waɗannan wanda shari'a ta halatta cewa za a iya ɗauke ma mutum. Daga ciki akwai bashi. Da haka ya halatta idan mutum ya mutu wani ya ɗauke bashin, ya zama bashin yana kan shi, amma kuma idan mutum ya ɗauka baya halatta kuma ya janye daga wannan ɗaukewa. Domin inda ya halatta mutum ya janye, da manzon Allah ba zai yi sallar ba har sai idan an biya. Amma ya ce na ɗauke bashin yana kaina, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi ya yi mai sallah. Ma'ana abin ya riga ya hau kan shi kenan, tabbas ba yadda zai iya sauke wannan nauyin da ya ɗaukar ma kanshi. Shi ya sa ma Abu Qatada yake cewa bayan washe gari sai manzon Allah ya haɗu da ni, sai manzon Allah ya tambaye ni ya ce ya akai da bashin wannan mutumin da ya rasu? Sai na ce ya Rasulallah, jiya jiya ne fa mutumin ya rasu. Ma'ana daga rasuwa jiya jiya tun ban shirya ba, ban je na nemi wannan dukiyar da zan biya wannan bashin ba. Ya ce sai da aka kuma ƙara kwana ɗaya na sake haɗuwa da manzon Allah, manzon Allah ya sake tambaya ta ya labarin bashin nan da ka ɗauka? Sai ya ce ya Rasulallah, na biya wannan bashin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to yanzu ka sanyaya mai fatar shi a cikin kabari, yanzu ne zai samu sanyi, yanzu ne fatar shi za ta samu sanyaya daga zafi, daga ruruwa ta wutar kabari dangane da wannan bashin da yake ɗauke da shi a kan shi. Da haka wannan yana nuna cewa akwai halarcin mutum ya ɗauke ma wani na wanda yake mamaci, ya ɗauke mai wani haƙƙi ko wani nauyi da yake kan shi domin ya taimaka mai wurin sauƙaƙe mai halin da yake ciki a lokacin da ya mutu da wannan nauyin. Sannan yana daga cikin fa'idoji da wannan hadisin yake ɗauke da su shine kwaɗaitarwa akan biyan bashi, cewa lallai lallai mutum ya yi ƙoƙari iyakar iyawa idan ana bin shi bashi kafin lokacin da mutuwa za ta riske shi ba tare da ya sani ba, ya yi iyakar ƙoƙarin shi, ya yi gaggawa iyakar iyawa wurin ganin ya sauke ma kanshi bashin da yake kanshi. Da haka akwai kwaɗaitarwa akan biyan bashi, kada mutum ya rinka sakaci da shi, ya rinka jin ai ba matsala, bari dai sai nan gaba zan biya, bayan yana da damar da zai biya, ya rinka ƙara lokaci yana ganin sai nan gaba, sai nan gaba, har lokacin da mutuwa za ta riske shi. Wataƙila kuma babu wanda zai tuna da wannan bashin da ake binka, haka za ka rinka zama a cikin wannan tsananin da wahala a cikin kabari saboda nauyin da yake kanka. Wataƙila ma an sani ɗin, amma kuma ba wanda zai damu ya ce bari ya sauke ma wannan nauyin. Wataƙila ma ka bar wani abin da za a iya biyan bashin, amma babu wanda zai iya tunanin bari ya cire a cikin abin da ka bari a biya wannan bashin. Za a bar ka kai ka je ka wahala Bayan kuma ka riga ka tara abin da za ka iya sauke nauyin, baka sauke ba. Da haka wannan hadisin yana nuna mana kwaɗaitarwa akan gaggawa na sauke nauyi na bashi wanda yake kan bawa kafin lokacin da zai haɗu da mutuwar shi, a lokacin da wannan nauyin zai zama mai musiba. Yana daga cikin fa'idoji na wannan hadisin da kuma hikimomi da suke ciki, tabbatar da cewa lallai idan mutum yana wofintar da haƙƙoƙin mutane, to wannan zai iya sawa ya zama sababin da shi ma za a wofintar da haƙƙin shi. Haƙƙin mutane ne wannan bashin da kake ɗauke da su, idan baka yi iyakar iyawarka ka kula da wannan haƙƙin ka sauke ba, to kai ma zai zama sababin da za a iya wofintar da haƙƙinka. Haƙƙinka ne a yi maka sallah, haƙƙinka ne musulmi su yi maka sallah, amma kuma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kai ma ya watsar da wannan haƙƙin naka, shi ya fita daga cikin waɗanda za su sallaci wannan mamacin. Saboda me? Saboda shi ma ya wofintar da haƙƙin waɗansu wanda yake kansu. Da haka haƙƙin sakaci da haƙƙin mutane da watsi da haƙƙinsu yana daga cikin sabubban da suke sa kai ma ɗin haƙƙoƙinka su faɗa cikin haɗari, a yi watsi da haƙƙinka, a yi watsi da abin da ya shafi al'amuran rayuwarka. Domin Allah maɗaukacin sarki ya sanya aljaza'u min jinsil amal. Allah yana saka ma bawa ne da irin jinsin aikin da ya aikata. Idan ka yi sakaci da haƙƙoƙin mutane, to haka kai ma za ka zo ka gani haƙƙoƙinka Allah maɗaukacin sarki ya sa al'umma suna sakaci da su, suna watsi da su, bal ma ka zo ka mutu a rinƙa watan gaririya da gawarka, ana neman ya za a yi da ita, waye zai sallace ta, waye zai haƙa ƙabarin, ya za a samu inda za a birne ka. Saboda me? Saboda kai ma ka yi sakaci da haƙƙoƙin al'umma a wannan rayuwar taka ta duniya. Sannan yana daga cikin fa'idoji da falala ta wannan hadisin shine bayanin irin hali da ɗabi'u kyawawa na ƙwarai da Allah ya gina sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akai. Allah ya sifanta su a cikin Alƙur'ani da cewa ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum, suna da tsanani akan kafirai, sannan suna da rahama da tausayi da jin kai a tsakaninsu. Irin wannan rahamar da tausayi da jin kai na wannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ma junansu, wannan yasa suna ganin abin da zai samu ɗan uwansu na rashin samun falalar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nan take wani ya miƙe ya ɗauki wannan nauyin, duk da cewa ba shi da abin da zai biya a wannan lokacin, amma ya tashi ya fita ya je aiki tuƙuru, ya nemi abin da zai iya sauke ma ɗan uwan shi nauyi saboda ya samu rahama, ya samu falala ta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya nuna mana ma'anar ruhama'u bainahum, masu rahama ne da tausayi a tsakaninsu, a aikace suke tabbatar da haka kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya sifanta su. Haka kuma daga cikin fa'idoji da hikimomi na wannan hadisin akwai bayani da yake nuna cewa akan ɗauki gawa ne a kai ta zuwa ga wanda zai sallace ta, wanda shine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin ya ce suna zaune za a zo ma manzon Allah da gawa ya yi mata sallah, a zo da wata ya yi mata sallah. Ba wai wanda za a yi zai yi sallar ne za a yi ta jan shi je a je can layi kaza gidan wani a yi sallah, a dawo an jima a kira shi gidan wani ya je ya sallah. A'a, a ɗauko gawa a zo da ita, wanda zai yi mata sallah ya mata sallah, sannan masu gawa su ɗauki gawa su je da ita inda za su sallace ta. Ba wai shine zai rinka yawo yana bin su gidajensu, kowa sai an je gidan shi an yi mai sallar jana'iza an sallaci mamacin shi ba. Haka kuma daga cikin fa'idoji da falala na wannan hadisin shine ba da muhimmanci da kuma kulawa akan mutane waɗanda suke na ƙwarai, mutane masu daraja, masu falala, su halarci sallar jana'izar mamaci, domin suna zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne saboda matsayin manzon Allah da kuma matakin da manzon Allah yake da shi ya sallaci mamacinsu. Yana kwaɗaitarwa akan cewa lallai ana buƙatar mamaci idan ya mutu A samu mutane waɗanda suke masu daraja, masu falala, su zamanto su ne za su halarci wannan sallar tashi. Shi ya sa ma a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya janye daga yin sallar, suka nuna damuwarsu har suka ɗauke mai wannan nauyin da yake kan shi saboda ya samu halartar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wa'annan hadisin yana nuna mana lallai bashi babban abu ne, kada mutum ya rinka yin sakaci da shi, kada mutum ya rinka nuna rashin ko halin ko in kula akan shi, kada mutum ya ɗauki bashi ya zama mai ɗabi'a da hali, ya zama ko ina yake shi neman a bashi bashi, a bashi zai kawo, ko kuma ma yana da halin da zai biya ɗin, yana da zaune, amma dai ya siya, ba ni kaza, je ka dawo ka karɓa, wai ba zai iya cire kuɗin a nan take ya bayar ba, sai an je an dawo. Haka mata a cikin gidaje, za a zo a sai abu a ce je ka dawo, su tashi su ɗauko kuɗin suna ganin nauyi, sai sun ɗora ma kansu wannan nauyin na bashi na wa'annan awoyin na tsakanin siyan abu da ba da kuɗi. Duka wannan yana daga cikin ɗaukar makai abin da mutum zai iya zama mai musiba a rayuwar shi, domin baka san a wanne yanayi ne ajali zai riske ka ba. Da haka duk wanda ya zamanto yana kulawa da haƙoƙin al'umma, to Allah maɗaukakin sarki shi ma zai rinƙa kulawa da haƙƙin shi. Duk wanda ya zamanto yana sakaci da haƙoƙin al'umma, Allah maɗaukacin sarki shi ma zai mu'amalance shi da irin yadda yake mu'amalantar bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan hadisin hadisi ne wanda yake ɗauke da darussa masu yawa da falalo da hikimomi masu yawan gaske, wanda yake buƙatar aiki daga gare mu a aikace, mu zamanto muna taka tsantsan daga faɗawa daga cikin irin waɗannan matsalolin waɗanda suke zamar ma mutum tashin hankali a rayuwar duniya, su zama mai tashin hankali a cikin kabari, sannan su zama mai tashin hankali a ranar alƙiyama. Domin wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi a cikin sahabbai ya yi bayani akan jihadi da falalar jihadi da irin matsayin da wanda ya jihadi ko ya shahada a wurin jihadi zai samu. Sai wani ya tashi daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, idan na tashi na tafi jihadi, na yi yaƙi a cikin jihadi, har na mutu na yi shahada a cikin jihadin nan, zan shiga aljanna? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, eh, za ka shiga aljanna, Allah zai gafarta ma zunubanka gaba ɗaya, matuƙar dai babu bashi a cikin waɗannan zunuban naka, matuƙar dai babu bashi a cikin waɗannan haƙoƙin, to Allah zai yafe maka gaba ɗaya. Ma'ana ko shahada kai a filin jihadi fi sabilillah, in dai akwai bashi a kanka, wannan bashin zai zamar maka tarnaƙi wanda zai hana ka shiga aljanna, wanda Allah maɗaukacin sarki ya yi alƙawari dan take ga waɗanda suka mutu suka yi shahada, to bashi zai iya zamar maka tarnaƙin da zai hana ka shiga aljanna a wannan yanayin. Da haka ci buɗe cewa ana ba da bashi, ko kuma ga wani duk inda ka je zai baka, ko kuma ga wani asusa an buɗe ana ba mutane bashi, ka je kai ta rawar jiki, kai ta ɗibar ma kanka bashi ba da niyyar cewa za ka sauke wannan haƙƙin da yake kanka ba, to ka sani lallai akwai al'amari mai girma a gabanka, akwai matsala babba wadda za ta iya zamar maka jigo wanda zai zama katanga da za ta haramta maka shiga aljanna a ranar tashin alƙiyama. Da haka mu sani bashi kamar yadda aka sifanta shi da cewa damuwa ce da kunci da daddare. Za ka je ka kwanta cikin dare, kunci na damunka, damuwa da baƙin ciki na damunka, sannan kuma ƙasƙanci ne da wulaƙanci da rana, kana ganin masu bin ka bashi, kana canza hanya, kana ƙatsugunar da kai, kana ƙasƙantar da kanka, dole sai ka ji wannan nau'in na ƙasƙanci idan akwai bashi a kanka. Sannan kuma ya zama zafi ne shi da raɗaɗi a cikin ƙabari bayan an sa mutum a ciki. Da haka Allah muke roƙo ya kiyaye mu daga faɗawa cikin wannan haɗarin, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Da haka mu yi iyakar ƙoƙarinmu mu kuɓutar da kanmu daga nauyin da yake kanmu na al'umma, sannan kuma mu taimaka ma waɗanda suke cikin irin wannan halin na nauyin bashi da tsakurar bashi a cikin al'amuransu, mu taimaka musu. Idan mu ne da nauyin, mu yafe musu idan za mu iya yafe musu, ko kuma mu sauƙaƙa musu Idan za mu iya, idan kuma muna da halin da za mu taimaka ma masu basussuka domin sauke nauyinsu da basussukan da suke kansu, to wannan yana daga cikin mafi girman ayyuka na ɗa'a da bawa zai nemi kusancin Allah subhanahu wata'ala da shi, wataƙila kuma ya zamar mai sanadi da Allah zai ‘yanta shi ya kuɓutar da shi shi ma daga azabar Allah a duniya da lahira. Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Wayanda suke da bashi da nauyin bashi a kawunansu, Allah maɗaukacin sarki ya sauƙaƙa musu, ya ba su ikon sauke wannan nauyin, ya azurta su hanya ta halal wadda za su iya cin wannan jarabawar da Allah maɗaukacin sarki ya jarrabe su da ita. Wayanda kuma suke da basussukan mutane, suke da basussukan mutane, ko kuma mutane suke da basu suka karɓi basussukan su, Allah ya sauƙaƙa zukatansu, ya ba su ikon rangwamtawa da kuma yafewa da afuwa na haƙoƙin al'umma wanda yake na haƙoƙinsu da yake kan al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya zauna da ƙasarmu lafiya, ya yafe mana kurakuranmu, ya sanya mu a cikin bayin shi masu tuba da neman afuwa da yafiya, sannan kuma ya yaye mana waɗannan musibu da bala'o'i da suke damun mu, ya azurta mu arziki na halal tsarkakakke, ya kuma sanya mu shugabanninmu su zamanto na ƙwarai, masu aiki da abin da Allah yake so ya yarda da shi, masu tausayi ga al'umma, masu kuma son jin ƙai da kuma son tausasawa ga al'ummar da suke mulka, ya sanya su a hanya madaidaiciya, ya yafe musu kurakuransu. Alhamdulillah. الحمد لله أقصى مبلغ الحمد، والشكر لله من قبل ومن بعد. الحمد لله عما كنت أعلمه، والحمد لله عما غاب عن خلدي. الحمد لله من عمت فضائله، وأنعم الله أعيت منطق العدد. فالحمد لله ثم الشكر يتبعه، والحمد لله عن شكري وعن حمدي. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وكل شيء عنده بمقدار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الثقات الأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقواه، فإن من عامل الله بتقواه وكان في الخلوات يخشاه سقاه الله كأس من لذيذ المنى يغنيه عن لذيذ دنياه. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. قال الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله في صحيحه: حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن عبيد قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذ أتي بجنازة فقالوا: صل عليها. فقال: هل عليه دين؟ قالوا: نعم. قال: فهل ترك شيئا؟ قالوا: لا. فصلى عليه. ثم أتي بجنازة أخرى فقالوا: يا رسول الله، صل عليها. قال: هل عليه دين؟ قالوا: نعم. قال: فهل ترك شيئا؟ فقالوا: 3 دنانير. فصلى عليها. ثم أتي بالثالثة فقالوا: صل عليها. قال: هل ترك شيئا؟ قالوا: لا. قال: فهل عليه دين؟ قالوا: 3 دنانير. قال: صلوا على صاحبكم. قال أبو قتادة: قال: صلوا على صاحبكم. قال أبو قتادة رضي الله عنه: صل عليه يا رسول الله وعليه دينه. فصلى عليه. وأخرج الإمام أبو داود والنسائي في السنن عن جابر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا يصلي على رجل مات وعليه دين. وفيه: فلما فتح الله على رسوله صلى الله عليه وآله وسلم قال: أنا أولى بكل مؤمن من نفسه، فمن ترك دينا فعلي قضاؤه، ومن ترك مالا فلورثته.
والحديث صحيح وأصله في الصحيحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. أحمده سبحانه وأشكره لا نحصي لنعمه عددا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي صاحبها من الردى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشرف متبوع وأفضل مقتدى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه نجوم الدجى ومصابيح الهدى، والتابعين ومن تبعهم بإحسان، صلاة وسلاما على مر الزمان أبدا. أما بعد، فاعلموا رحمكم الله أن هذا الحديث الشريف يتضمن حكم عظيمة وفوائد جمة، منها التنفير من الدين والتحذير من تعاطيه إلا مع الضرورة. ثانيا، جواز تحمل الدين عن الميت. ثالثا، حث المدينين على قضاء ديونهم وتحريضهم على المبادرة إلى التخلص منها. رابعا، أن تفويت الإنسان على الناس حقوقهم قد يكون سببا في تفويت حقه عليه. خامسا، بيان ما كان عليه الصحابة رضوان الله عليهم من الأخلاق الفاضلة، كما وصفهم ربهم عز وجل حيث يقول: أشداء على الكفار رحماء بينهم. سادسا، حمل الجنازة إلى الإمام ليصلي عليها. سابعا، الاهتمام بشهود أهل الفضل والصلاح للصلاة على الميت، وغير ذلك من الفوائد التي لا تحصى. أيها المسلمون، إن الدين هم بالليل وذل بالنهار وحر في القبور، فبادروا بالتخلص من الدين قدر الاستطاعة، وأنقذوا منه موتاكم، وساعدوا أصحاب العسرة من إخوانكم، تؤجروا عند ربكم. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني الله وإياكم بما فيه من الهدى والبيان. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما تحب وترضى واجعل عملهم في رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.